Zumuntar kenan. Episode 11. Episode na 11. Nan bakin Ummu ya mutu, Naja'atu ta ci gaba da cewa duk faɗin Queen Amina babu mai tsantseni da addini irin Fa'iza. Ummi ta ce, tana takurawa kanta ne kawai, duk sanyi ba ta jinsa sai ta je masallaci da asuba. Da rana baka huta ba, da yamma baka huta ba, haka dare, ai ba zuwa masallaci yin sallah ne ke sanyawa Allah ya karɓi sallarka ba. Sai kuwa Haulatu ta ce, a'udhu billahi, kin yi kuskure Khadija, don duk taku ɗaya zuwa masallaci lada ce da babu wanda ya san adadinta sai sarkin sarakunan da ke ba da ita. Sannan sallar jam'i ladarta ta ninka ta mutum ɗaya. Ko taka ba ta yi kyau ba, Ubangiji zai duba ta na kusa da kai ya baka ladan. Ai ba ma za a kwatanta ba, kiwa ce kawai take damunmu, Allah ya yi mana. Ni dai ban tanka musu ba har suka gaji suka watse. To, washe gari Yaya Hawa ta zo har ajinmu ta shigo da kaya a leda da wasiƙa, ta ce in baiwa Ummi daga Fa'iz. Jiya su Hajiya suka dawo daga ƙasar Ukraine, sauran kayan bai yiwuwa a kawo su makaranta, in mun koma gida ta gani. Na ce, ayya, Yaya Hawa, da kin miƙa mata ajinsu, don ni za ta bari da ɗaukar kayan zuwa ɗakin kwananmu. Yaya Hauwa ta yi dariya ta ce, a na manta fa kayan da suka fito hannun Fa'iz Abubakar ne, abokin faɗan Fa'iza ko? To ya kamata ki yafi ɗan uwanki haka, girma ya hau ku, ku manta ƙuruciyar baya, hakan nan ‘yan uwa kuke. Na yi dariyar yaƙe kawai a raina na ce, me zai kankare ƙiyayya Fa'iz a zuciyata? Wallahi babu shi Yaya Hauwa. Fa'iz bai sona, bai son mahaifiyata, bai ganin girmanta balle darajarta, ya kuwa za a yi in taɓa shiri da shi a rayuwata? Mu dai irin tamu zumuntar kenan. Na shigo ɗakinmu a gajiye tiki na ajiye jakar makarantata, na zauna gefen gadona ina saɓula safar ƙafata, nan na faɗa bayi na ɗan watsa ruwan sanyi a jikina, kasancewar ana tsakiyar yanayin zafi ƙarshen watan Yuli. Na fito na sanya riga da wando na yadin housewares ɗinmu, na ɗan gida ina hutawa. Sai Ummi ta shigo da gudu-gudu da kaya da takarda, ta kuwa faɗo min a jiki tana shekar wata irin dariya farin ciki. Sai ta kara min takarda a fuska bayan ta zube kayanta a gadona. Sassanyen ƙamshin da takardar ke yi na turaren da na daɗe ban ji kwantaccen ƙamshi irinsa ba ne tun can wani lokaci mai tsayi da ya shuɗe. Na lumshi gajiyayyun idanuwa na a hankali, na janye hannunta da takardar daga fuskata, na dube ta cikin mutuwar jiki da ta zuciya gaba ɗaya. Ta kwanta kusa da ni, fuskar ta ɗauke da annurin farin ciki da zumuɗi bayyananne, irin dai wanda aka sani a duk lokacin da wata zuciya ma'abociyar bege ta samu saƙon masoyinta bayan lokaci mai tsawo. Haulatu da Naja suka shigo suka zazzauna a gadon Ummi da ke fuskantar nawa, daidai lokacin da Ummi ke fitar da kayan ledar da ta shigo da ita da Yaya Hauwa ta bani in bata na ƙi karɓowa. Littafin zane ne irin wanda su Ummi ke amfani da su, sai alƙaluman zane, fenti kala-kala 'yan waje da agogon hannu ruwan silva da zobe shi ma na silva mai kyau. Ummi ta sanya a yatsanta babban ya yi mata cif, duk yadda ta juya hannunta sai zoben ya yi walainiya. Da rungume su Haulatu tana dariyar daɗi gani kashe ni. Haulatu ta ce, hala saƙon Yaya Fa'izu ne da kullum ake ba mu labari mai cin zalin Fa'iza. Ummi munna take bakin ya gaza rufo, sai ta zaro hotuna cikin ambulan ɗin wasiƙar. Jikinta na rawa da karkarwa ta buɗe suka fara gani. Kyakkyawan hoton Fa'iz ne sanye cikin jibgegiyar rigar leda mai kare sanyi wadda ta sauko har gwiwarsa, yana tsaye cikin dusar ƙanƙara, ba ka ganin komai jikinsa sai fuskarsa, Domin hatta hannayensa cikin baƙaƙen safar hannu suke. Hoto na biyu sanye yake cikin yunifom na masu koyon tuƙin jirgin sama cikin ƙaramin jirgi wato jet da wasu abokan karatunsa farare da baƙaƙe. Fuskar shi ta fi fitowa a wannan ɗin sosai. ‘Yan matan uku suka ci gaba da kallon hotunan guda biyu suna kaɗa kai kamar ƙadangaru. Da ƙyar Naja'atu ta iya buɗe baki ta ce, "Khadija, ya yi Fa'iz ɗin ne?" Ummi ta rungume hoton cikin lumshe ido ta ce, "Yes, Fa'iz kenan Naja'atu. Yau kin ga yayanmu Fa'iz, tabbas ya Fa'iz ne. Ni kaina ya canza min sosai fiye da yadda na san shi. Ya Fa'iz ya ƙara kyau ƙwarai, ya yi ƙiba da haske, ya kuma ƙara girma cikin shekaru 3 kacal. Kai, abin da mamaki." Sai kuwa Haulatu ta ce, "Amma yana da kyau fiye da ku duka, ko in ce fiye da dukkan zuri'a ku da na sani. Na so a ce yadda yake da kyau yana da mahaɗinsa wato kirki, amma kyau ba hali ai kyan ɗan maciji ne." Don ku can da jimawa, Ummi ta sha ba su labari na da Fa'izu daga ƙuruciya da rashin kirkin sagare mu. Sai Ummi ta yi murmushi kawai ta ce, "Haule, yadda kika ji labarin yaya Fa'iz da Fa'iza ne kurin ya sanya kika fassara shi da haka, amma yana da kirki, da za ki gan shi a zahiri rantsewa zaki ba zai ko kusa da taɓa iya aikata abin da yake aikatawa ba. Ni kaɗai na fahimci Fa'iz ciki da waje, zan iya rantsewa babu wanda ya kai ni sanin yaya Fa'iz a gidanmu. Akwai dalilin da ya sa Fa'iz yake kyarar Fa'iza, wanda babu wanda ya sani sai shi ɗaya, sai Allahn da ya halicce mu. Amma wallahi ba gundarin halin shi kenan ba. Kai kuma dai halinsa ne, to ni Ummi Khadija ina son shi haka. Zan iya jure kowane irin halin shi idan na yi sa'ar samun shi a matsayin miji. Ina son sa da yawa Haulatu, kamar yadda na fahimci shi ma yana so na. Kawai ba zai furta ba ne ko ya nuna kamar yadda yaya Aliyu ke nuna ma Fa'iza. Ban san ina son shi ba Haule sai ranar da zai tafi. Sai ta yi shiru tana kallon yatsar ƙafarta kafin ta yi murmushi a hankali ta ce, "Wannan ya faru ne a dalilin babu auren na gani ina so cikin zuriya mu da famili ɗinmu duka. Sama da komai, Fa'iz daban ne wajen halayya da ɗabi'a. Wanda zai ce miki ya san dukkan halin shi wallahi ya faɗi ƙarya, saboda kullum sabon hali yake sakewa tamkar hawainiya mai canza launi daga wannan zuwa wancan. Irin waɗannan mutanen ma'abota ƙasƙantar da kansu ga abin da zuciyarsu ke matuƙar so tsiraru ne a cikin al'umma." Ta girgiza kai, su kuma kamar masu ɗaukar darasin tarihi sai gyaɗa kai suke, don haushi kamar na haɗa kawunan nasu su duka ukun na gwara da suka tsaya suna sauraron shirmen Ummi da bata san inda ke mata ciwo ba. Ta ci gaba da cewa, "Ni dai ku taya na addu'a Allah ya sa Hajiya ta haɗa mu ni da Fa'iz, don in ba yaya Fa'iz ta bani ba, ba na jin zan iya aure a rayuwata. Na gwammace in mutu hakan nan ban yi aure ba. Zan jira Fa'iz ko da shekaru nawa zai yi bai dawo daga ƙasar Ukraine ba, in dai har Hajiya ba ta yi tunanin aurar da ni ga wani shi ba." Fa'iza ta ce, "A hankali na jiyo da kaina sashen da su Ummi ke zaune, na dube ta tsaf. Shin mafarki nake ko a farki ido na biyu? Ummi na son Fa'iz, Fa'iz na son Ummi. Eh, wannan haka yake." Daga can cikin wani saƙo na ƙwaƙwalwata aka bani amsar. Tabbas biri ya yi kama da mutum, don yawan zancen Fa'iz da Ummi ke yi har ya so ya ɓaci. Ba na jan akwai ranar Allah da za ta fito ta faɗi bakin Ummi bai ambaci kalmar yaya Fa'iz ba. Na kuma sha jin an ce adadin soyayya ka da abu adadin yawan ambatonsa a bakinka. Sai kuwa na ce, "Amma Ummi kin cika banza, sha sha sha, dabba, mahaukaciya wadda bata san ciwon kanta ba." Ban san sanda kalaman suka yo ambaliya daga bakina ba kafin hawaye su shimfiɗo a kumatuna. Na so mace sheka kuka sosai. Su duka suka dube ni a razane.
Sai na miƙe tsaye na shiga nuna Ummi da babban yatsa na, idona a rufe bana ko ganin abin da yake gabana, na surfe ta tas da zagin da bata taɓa tsammani daga gare ni ba. A ƙarshe na ƙara zance na da cewa, Ummi, in har kin yadda ki auri Fa'iz, to ki sani ƙarshen zumunci na da ke ya zo, ko a hanya muka gamu babu gaisuwa tsakaninmu. Fa'iz kike so Ummi? Kyawun fuska ne zai ruɗe ki ki manta da waye Fa'iz? Fa'izin gidan baban Kaduna ne fa. Kyawun fuska zai ruɗe ki? Mugu, azalumi, maƙaryaci, masharranci, mugun da bai san girman zumunci da girman iyaye ba? Mutumin da ya nuna mana kyara da tsangwama irin wadda wani ɗan uwa bai taɓa nuna wani ɗan uwansa ba? Fa'iz, hafizin hajiya, shi kike so Ummi? Muryata hada kushewa ta yi a wannan lokacin. Na dube ta da dukkan idanuna na ce, Umma, kin manta baya? Kin manta duk abubuwan mugunta da tsana da yayi Fa'iz ya yi mana? Shin farar fata ko zuwa Rasha ya ruɗe ki ga son Fa'iz Ummi, ko kuwa tuƙin jirgi da yake ko? A daidai nan ne ran Ummi mugun ɓaci, domin da kallona kawai take kamar ta ga mahaukaciya. Ta ce, ke Fa'iza dakata, cin mutuncin naki ya isa haka, ya ishe ki, kin ji ko? Kada ki ƙara, don kuwa ni ba ‘'yar cikin ki bace da za ki sa ni gaba kina min wannan hayagagar, ba tsoron ki nake ba. Da kin ki da kin so, Fa'iz ɗan uwanmu ne, jininmu ne. Ko me Fa'iz ya yi miki ya ci a ce kin manta hakan nan kawo yanzu. Ashe haka kike da riƙo da gaba wadda ta wuce ta musulunci? Wai ki baki san ƙurciya ba ne? Ke abu baya taɓa zuwa ya wuce a wurinki? To Fa'iza, ina son Fa'iz fi sabilillahi. Na faɗa a yau na ƙara da babban murya, I love Fa'iz, kuma insha Allahu shi ne mijina. Ki duk abin da zaki, kada Allah ya sa ki kula mu, kada Allah ya sa mu yi zumuncin. In na auri Fa'iz, don Allah kada ki zo gidana. In na haihu da yaya Fa'iz, don Allah kada ki zo barka. Kada kuma ki kawo riga ki ce a sa wa ɗan ko a tamfa in yi zanen goyo. In ce dai shi ne zumuncin ko? Ni babu abin da Fa'iz ya yi min baya ga yanke gashi, wanda daga baya ya zo ya zame min alheri, domin ya zamo silar da na yi gashi irin wanda ban taɓa zaton zan yi ba. Don Fa'iz ya taɓa yanke wa Ummi duka jelunan kitsonta da ya kama ta a ɗakinsa ta ɗauki hotonsa ta ɓoye cikin hijabi za ta fita. Ta ce don haka wata mugunta ko cin mutunci ko wulaƙanci ke suka shafa, matsalar ku ce, tsakanina da Fa'iz daban, tsakaninki da Fa'iz daban. Ban ga dalilin da za ki haɗa ki mana jimla cikin al'amarin ba. Don haka ni a wajena komai ya wuce, lafiyar Allah muka rabu ni da ya Fa'iz cike da begen juna da fahimtar juna, insha Allahu sai kin goya ‘ya'yana da Fa'iz, kin ji ko Fa'iza? Ta faɗa cikin ƙaraji da zazzarar idanuwa duka a lokaci ɗaya tamkar zararriya. Sai ta ɗaga hoton Fa'iz ta kai bakinta ta sumbata, ta kuma rungume a ƙirjinta ta ce, Fa'iza, kin ce farar fata da kyan Fa'iz ya ruɗe ni ga son shi ko? Shin kin manta ni ma fara ce, ba baƙa kamar ki ba? Kyawu na dangi duk ina da shi. Kina kuma tsammanin zuwan yaya Fa'iz ƙasar Ukraine da tuƙin jirgi ne ya karkato zuciyata ga ƙaunar shi? Kin yi kuskure da wannan tunanin naki mara tushe Fa'iza. To bari in gaya miki sirri na da ko mahaifiyata da shi kansa yaya Fa'iz ba su sani ba. Na fara son Fa'iz ne daga ranar da ya ɗauko ni a Gusau ya taho ya baki a makaranta. Ehe. Wata irin sarawa kai na yi na rasa mai zancewa Ummi don baƙin ciki, da dai a gida ne ba makaranta ba, to da ɗora hannuwa zan yi a kai in fasa mata kururuwa ko in rufe ta da duka. To tun da babu damar yin ko ɗaya daga ciki sai na ce, kai co, kin cuci kanki Ummi, tun da kika saya wa zuciyarki soyayya wanda bai cancanta ba, bai san mutuncin ɗan adam ba balle ɗan uwansa na jini. Na tausaya miki Ummi, Muddin kika yadda kika auri wannan mugun mutum, na rantse sunanki Sori. Sai ta katse ni da cewa, a'a, ki ce ma sunana asarar duniya, ba Sori ba. Bari in gaya miki gaskiya, yanzu na saka ɗan ba a son Fa'iz Muktar Abubakar. Na ce, kin kuwa ɓata wayonki Ummi, wallahi kika aure shi zaki kwashi kashinki a hannu, na rantse mai hali baya fasa halinsa ba, Fa'iza. Ta ƙarasa ta nemi dariyar tura haushi, ta kuwa tura ɗin. Ta ci gaba da cewa, a ganina wannan ba damuwa ke ba ce, tunda dai ba ke za ki zauna min da shi ba, ba ta shafe ki ba kowace irin rayuwa za mu yi ni da ya Fa'iz, tunda abin sa kai ne, ina son shi a haka. Shi ne kaɗai ya tara dukkan abubuwan da nake so ga ɗa namiji, har ma ya zarta. Kafin a samu namijin da ya tara sura da halaye da ɗabi'un da duk ya mace ke so irin Fa'iza, a jima Fa'iza. Don haka Fa'iza, a yau ina mai farin cikin shaida miki cewa ina son Fa'iz Muktar Abubakar. Sai kuwa na ce, Allah ya ganar da ke Ummi, kin riga kin yi nisa, ba za ki ji kira ba. Allah ya shirye ki, ya ganar da ke maƙiyinka baya taɓa rikiɗewa ya dawo masoyinka, ko me kuwa zai faru, sai in ya ga ƙiyayya tasa ba mai ci ba ce.